Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Hauwa tana cewa, "Ke Zi, kin san kuwa abin da kike faɗa? Fice min daga gida tun kafin na illata ki." A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Haba Hauwa, ya kike so ki ƙaryata gaskiya? Ki sani ban zo gidan nan da mummunan manufa ba, amma idan kika tsaya kika saurare ni za ki gane abin da na taho miki da shi. A tunanina ke mace ce mai zurfin kishi wadda ba kya so ko ƙuda ya sauka a kan mijinki. To sai ga shi yadda kika amince da riƙon gaskiyarki zai sa ki wofantar da batun da na zo miki da shi. A taƙaice ki sani Ramla da Kamal soyayya suke yi wadda ta kai su da maganar aure. Ina so ki tuna irin halin da Ramla ta shiga a baya, wanda ta ƙi furtawa kowa abin da take ciki har kuka haƙura kuka ƙyale ta. Ƙaunar Kamal to ita ce sila, amma a lokacin bai san komai ba. Sai da na diro garin nan na kuma takura mata akan sai ta sanar da ni abin da yake damunta. Ta ƙi, amma na matsa mata har ta furta min, ta kuma ce ba ta son kowa ya san halin da take ciki. Ni kuma da na lura ke mace ce mai kishi, na ci alwashin ko ta halin ƙaƙa sai na sanar da Kamal halin da Ramla ta shiga a baya. Da na zo masa da maganar, ya ƙi amincewa. Ta kuma nuna min ita a yanzu ta haƙura saboda ba ta son duk wani abu da zai sa ku samu matsala da ita. Na nuna mata ai ba wani abu ba ne ba. Na kuma yanke shawarar kiran Kamal a waya. Ko da na zo masa da zancen ya ƙi nuna amincewarsa. Sai da na san yadda na shawo kansa har ya aminta ya fara zuwa wajenta zance. Yanzu gaskiya na gane laifina, shine na zo neman afuwarki na kuma tausaya miki halin da kike ciki. Ko baki faɗa min ba na san kin fara samun sauyi daga wajen Kamal. Shi yasa na tunkaro ki. Na tunkaro ki da maganar mijinki zai auri aminiyarki kuma wadda duk duniya baki da kamar ta, cewar Zi. Wato so kike ki raina min hankali? Ta yaya ɗan aljanna kamar mijina zai tsaya soyayya da aminiyata? Ki dai canja magana don wannan kunne na bai ɗauke ta ba. Sai ka ce shirin fim, mutumin da na yi imani baya iya haɗa ido da mace, balle ya tunkare ta da maganar soyayya, kuma na san Ramla ba za ta taɓa cin amanata ba. Don muna gudun ɓacin ran juna. Na lura da ke tun ba yau ba kike son shiga tsakaninmu da aminiyata. Ai ni na san ko a cikin mafarki haka ba zai yiwu ba. A bar wannan maganar a kama wata. Zai ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana kai kawo a cikin ɗakin, ta ce a ranta, gaskiya har yanzu Hauwa bata san rayuwa ba. Ta dakata a tsakiyar falon ta zuba wa Hauwa ido, ta haɗiye yawun da yake cikin bakinta ta numfasa ta ce, Na ga har yanzu da sauranki, Kamal shi ne ɗan aljanna wanda baya iya haɗa ido da mata. Ki raina wa kanki hankali. Yanzu ina so ki tabbatar da gaskiyar maganata. Ta buɗe jakarta ta zaro wayarta ta kuma kunna bidiyon da ta yi musu ta miƙa wa Hauwa. Amma da mamakinta kawai sai ta ga Hauwa tana murmushi. Murmushi ya sauka a fuskarta. Wannan ai zancen banza ne. Ni dai ki tashi ki fice min daga gida, kuma sai na sanarwa da Kamal da zarar ya dawo. Zan tashi na fita, amma na san dole wata rana za ki so ƙara jin wani abu daga bakina. A shirye nake da na sanar da ke komai. A ɓangaren Ramla kuwa sun fara ‘yar tsama ita da Baba Sa'a. Ba mai kallon kowa. Baba Sa'a ta shigo ɗaki ta iske Ramla ta haɗa kai da gwiwa.
Ta takure waje guda yayin da hawaye suke ta kwarara ta kuncinta. Zama ta gefenta tana rarrashinta. Na ga tun lokacin da na yi miki faɗa a kan Kamal kika ƙaurace min. Ki sani aminci yana da matuƙar muhimmanci. Me yasa kike son ruguza alaƙarki da aminiyarki? Ina so ki tsaya a matsayinki ki kuma dogara ga Allah, zai baki daidai wanda ya dace da ke a cikin rayuwarki, saboda shiru-shiru sannu-sannu baya hana zuwa. Saboda shure-shure baya hana mutuwa. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka, idan kunnenki ya ji jiki ya tsira. Tana gama faɗa ta miƙe da nufin ta fice daga cikin ɗakin. Bata jira abin da Ramla za ta ce ba. A can ɓangaren su kuwa tuni Hauwa ta jima a tsaye tana tunano maganganun da zai ta zo mata da shi, amma ta rasa ta ya za ta amince aminiyarta ta ci amanarta. Tun lokacin da Zee ta saka ƙafafuwa ta fito daga gidan su Hauwa take cike da saƙe-saƙe, ta rasa gane irin wannan wani irin aminci ne nasu a ce, amma ya zama dole su rabu a cikin 'yan tsukukin nan. Komai nisan dare kuma gari zai waye, duk duhun dare haske zai bayyana. Ta jima bata sami abin hawa ba sakamakon ƙarancin abin hawa, sakamakon zanga-zangar lumanar da jama'ar gari suke yi na ƙuncin tsadar rayuwa da muke ciki. Giftawa wata mota ta gabanta ne ya sa ta saki baki cike da mamaki, idonta sun gane mata Dr. Nasir ne ya wuce shi da wata kyakkyawar mace wadda hakan ya nuna akwai ƙauna mai tsanani a tare da su. Wani kishi ya tokare ta, ta ji kamar ta bi bayansu don ta ga ina za su je. Wata zuciyar ta ce a'a, kar ki yi haka, ina ruwan biri da gada. Haka ta kasance a bakin titi kafin ta sami abin hawa. Ta dawo gida jiki a sanyaye. Ta iske Ramla kamar yadda ta bar ta, duba ɗaya ta yi mata. Ta san lallai tana cikin tashin hankali. Ba ta yi mata magana ba, ta zauna nesa da ita. Baba Sa'a ce ta shigo ɗakin ta nemi mata sannu da zuwa, tare da tambayar ta ya ta baro su. Ta ce lafiya lau, suna gaishe su. Kin ga halin da ‘yar uwarki ta jefa kanta ko? Na cin amanar aminta. Na yi na yi na fahimtar da ita amma abin ya faskara. Ta kasa fahimta. Ko za ki taya ni mu yaɗa manufarmu tare? To baba, insha Allah za ta gane hakan, sai dai yanzu bana jin daɗin jikina. Ayya, me ya same ki? Sannu, ki tashi ga magani ki sha, na san za ki ji daɗi insha Allah. Duk abin da suke Ramla tana jin su amma bata tanka musu ba. A can ɓangaren Dr. Nasir kuwa bai zame ko ina da Khadija ba. Sai ƙofar gidan Dr. Zara suka fito a tare suka nufi cikin gidan kai tsaye inda suka tarar da Zara, Dr. Zara da Hisra sun haɗa kayan ciye-ciye iri daban-daban. Nan suka fara ci, Dr. Zara tana tsokanar Dr. Nasir, sannan kuma suna tuna baya suna dariya. Bayan sun gama ne aka tsaida magana akan Dr. Nasir zai je neman auren Khadija nan da lokaci kaɗan. Daɗi ya kama su, sun ma manta da abin da ya faru a baya. Canjin rayuwa yana neman ya far mini a lokaci guda, wanda nake tunanin da hakan ya faru gwanda na rasa raina. Ta yaya zan iya jure ganin mijina yana tarayya da aminiyata? Kai, haka ba zai faru ba, na san wannan abun shi ne ko na ce mafarki ne. Sam wasa ne, haka dai ta kasance a wannan yinin ranar. Kamal ya ajiye motarsa inda aka tanada don ajiye motoci, ya fito daga ciki jikinsa a sanyaye. Duk wanda ya dube shi ya san ya rame saboda irin tashin hankalin da ya faɗa.
Cikin sauri Hauwa ta nufo shi, ta kuma riƙe hannunsa kamar ba za ta cika ba. Ta soma magana cikin karaji da faɗa. Ka faɗa min gaskiya, abin da kunnuwana suke jiye min a wunin ranar nan da gaske ne kana soyayya da aminiyata? Ina so ka tabbatar min da hakan. Wani faɗuwar gaba Kamal ya tsinci kansa a ciki. Haba matata, yau kuma da irin wannan wasan kika zo min? To ba haka ba ne, ki canja wani amma ban da irin shi. Ke yanzu duba Da irin matsayin da ake ciki, ta ina zan iya wannan gangancin ke? Ki je ki kai min ruwa na yi wanka, na gaji sosai. Cikin daddaɗan kalamansa da suke mantar da ita komai, ta sassauta riƙon da ta yi masa, ta fashe da kuka. Bayan komai ya fara lafawa, Hauwa ta saki jiki da Kamal, ta mance da duk wani ɓacin rai da zargin da take masa, ta kuma yadda Zee tana son shiga tsakaninsu ne don ta gansa a rana, ita kuma dama ba ta ƙaunarta, shi yasa ta ƙyamace ta kusance ta. Hauwa tana kwance a kan doguwar kujerar falon yayin da hankalinta yana kan TV da ke manne jikin bangon falon. Ta ji ana sallama kamar daga sama, ta amsa tana tunano mai irin muryar. Tsalle ta yi tana cewa, "Sadiya Kabir, dama kina duniya tab rai kangare, ashe dama za mu ƙara ganin juna." Suka runguma juna cikin murna da jin daɗi. Nan da nan Hauwa ta shiga yi wa ƙawarta ta hidima, bayan ta gama ta zauna, nan hira ta ɓarke a tsakaninsu, suka shigar da hirar Ramla. Sadiya Kabir ta miƙe tsaye ta dubi Hauwa ta ce, "Ke kina nan ai za a yi miki tsakiyar da ba ruwa. Wai ke mai aminiya ko? To dama zuwa na yana da alaƙa da wannan maganar da na zo miki da ita. Dama an ce ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ni fa Sadiya ban gane abin da kike nufi ba. Ki fito min a mutum yadda zan fahimce ki. Ni amma ba na son kwana-kwana." Ta matsa dab da ita ta dafa kafaɗarta ta soma magana. "Yanzu halin da ake ciki baki sani ba?" Maganar kamar da.